Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Sunana Muhammad Muntaka Shiru, ni pharmacist ne kuma masani akan kimiyyar harhaɗa magunguna da kula da lafiya. Yau za mu yi magana akan shisha da abin da ya shafi shishan ma gaba ɗaya. Shisha dai, kamar yadda aka san shi da wannan suna, taba ce a taƙaice, amma ana shanta ta wata hanya daban da ba yadda aka sani ba. So kuma ana kiran ma wannan shishan nan da hookah. So wasu wuraren in ka je ma za ka ji an ce maka hookah, wasu wuraren kuma a ce shisha. So amma dai duk abu ɗaya ne. So wani instrument ne da ake haɗawa da pipe da kuma kwalba kamar tukunya haka. A zura pipe ɗin a ciki kuma a zo da gawayi a yi vaporizing ɗin shi, sannan kuma a dinga shaƙa a matsayin da yadda ake shan taba da sauransu. So shisha shan taba ne amma kuma ta wata hanya daban. Ana haɗa shisha da yadda na faɗa da farko, dama taba ce. So amma kuma wurin haɗa su da wasu abubuwa yana yiwuwa wasu su ma sha wannan shishan nan, su sha shi da wani abu daban wanda ba lallai da shi aka so a yi a wannan abun ba, ba lallai da shi aka so a sha ba. So mutane suna shan wasu abubuwa daban da flavors da abin da ake ce ma cannabis, wato wiwi kenan, da wasu dai abubuwan shaye-shaye daban-daban da aka sani, har ma wanda ma mutum bai ma sani ba, tunda dai kawai gawayi ake haɗawa kuma a kunna wuta sannan a shaƙa ta wannan tukunyan nan. So mafi yawanci dai abin da aka sani shine taba da kuma flavors ɗin da ake haɗawa da shi, da yake zuwa ta ko a samu different fragrances ko in ce flavors, wato ko pineapple ko orange ko yadda dai masu sha dai sun fi sanin wannan flavors ɗin nan. To da su ake harhaɗawa sai a haɗa shisha da shi kuma a sha. Amma dai mafi abin nan shahara akan shisha dai taba ce. To this is something kuma da mutane da dama ba su sani ba. To, idan za a yi magana akan shisha, tunda mun ce taba ce, ba za a iya raba shisha da sigari ba wadda muka sani. So wannan tambayar akan cewa ko shisha tana da amfani ga lafiyar jikin ɗan adam, gaskiya kamar yadda muka san taba dai, duk mai shan taba ya ma sani cewa ba wata amfani take da shi a jiki ba. To haka ma shishan take, tunda taba ce kuma da wasu ƙarin abubuwa ma daban da ba a samu a cikin taba. So a taƙaice dai shisha ba ta da wata amfani a jikin ɗan adam. Sai dai masu sha sukan ce wai suna ɗan samun relaxation, hutawa da nishaɗi da sauransu, amma dai amfani a jikin ɗan adam ko babu shi. Saboda level ɗin nicotine ɗin da ake samu ya riga ya wuce abin da ya kamata a ce mutum yana da shi a jiki. Iyaka ma sai dai a ce mutum ya zo ya samu addiction da dependence akan wannan abun, kuma ga hayaƙi na ana ta shaƙa, ana ta zuƙa, kuma duk wani abun suna da illa a jiki. So gaskiya shisha bai da amfani dai directly a jikin ɗan adam, sai dai for some other reasons idan mutum ya sha kuma wannan ya rage nashi. To wannan maganar dama kika ce wadda suke shan shisha sun ce babu, ba ta da wata illa sai dai flavors a ciki. To magana ce da dama sai dai ka expecting ɗin shi daga wurin masu sha, amma ba wanda suka san abin da suke yi ba. Kaga shi shisha dama mai sha yana da wannan passive addiction ɗin nan, abin da yake so ne. So dole ya ga wani abin da zai ga kamar amfani ne a gare shi. Amma gaskiya shisha ba ta da wata amfani, kuma duk abin da ke cikin shisha suna haifar da illa a jikin ɗan adam. Saboda flavors ɗin ma da ake magana, an ji to flavors ɗin ba su da nicotine, which is the addictive substance da ke ciki. Amma ai flavors ɗin ba wai shakar shi kawai ake directly ba, ba kuma ko sha ake ba, ko ba shanshina shi kawai ake ba. Dole sai da aka sa gawayi, aka sa wuta, aka shaƙa, kuma yana da hayaƙi. To idan ka ce misali flavors ɗin nan ba su da illa a jikinka, kawai ƙamshi ne ko wani abu ne, to shi gawayin kuma da kake ƙonawa fa, hayaƙin da kake shaƙa kuma fa, suna zuwa inda ba mazaunin su ba ne, lungs ɗinka kenan. To kaga wannan ma ko aka bar mutum da wannan ma ai ya ishe shi ma matsala. Balle kuma gashi filters ɗin nan ba wai suna filtering komai ba ne, kawai dai cuta mutum kawai yake shaƙa. So ba maganar cewa flavors ɗin nan ma ba su da illa.
Duk da cewa babu nicotine a cikinsu, idan ma ka ce a kai baka shan taba ko baka shan nicotinic part of wannan setup ɗin gaba ɗaya, to flavors ɗin ma ai da gawayi kake haɗa su, kuma akwai toxic substances a ciki, akwai heavy metals da trace elements da sauransu. Sannan kuma ga carbon monoxide ɗin ma da kake shaƙa. Duk wannan kowa ya san da cewa they are poisonous kuma za su iya kai mutum ga halaka. So ba flavors ɗin ba ne ba ma kawai, har gawayin da aka haɗa da sauransu duk suna haifar da matsaloli ga rayuwar ɗan adam. Banda wannan ma ga abin nan, wato duk masu shan shisha za ka ga in groups ake sha. Misali, wani ya sha ya ba wani, wani ya sha ya ba wani. To akwai irin infection da za a yi spreading ta baki, wannan ya sha ya ba wannan, wannan ya sha ya ba wannan. Kaga ta hanyoyin nan gaba ɗaya ma wannan, ko da misali yanzu a ce flavor ɗin babu illa, hayaƙin babu illa, to shi kuma wanda yake da cuta a bakinsa ya ɗauka ya baka kuma fa, wannan ma kaɗai shi ma ya isa mutum. So duk hanyoyin da zaka duba zaka ga cewa dai kawai wannan shishar, shan shishar nan ko ta'ammali da su da abin da ke kama da haka ma ba abin da ya kamata ce mutum ya sa kanshi ba ne. Banda cewa kuma akwai high tendencies na addiction, kuma ana shan wasu abubuwa, wasu ƙwayoyi ma daban da ba ma taban, wanda suka fi taban ma illa. Akwai cututtuka da dama waɗanda suke da alaƙa da shan shisha. Wato idan mutum ya dawwama yana shan shisha, ko ƙaramin lokaci ne ko da tsawon lokaci, yana iya haifar masa da wasu matsaloli da cututtuka. Tunda abu ne da ya shafi shaƙar hayaƙi, abin da za a fara dubawa shine duk abin da ya shafi huhu, wato lungs kenan, da kuma zuciya. So most of the time duk cutukan da ake samu ta wato cardiac diseases kenan, duk mai shan shisha na iya fuskantar su. Sai kuma issues ɗin lung cancers saboda hayaƙin da ake shaƙa, da kuma mouth cancer ma yana nan, shi ma na daga cikin abubuwan da ake iya samu idan mutum ya ci gaba da shan shisha, da kuma infection ma generally, saboda kamar lungs infection da other types of infection da muka faɗa a baya, mutum ya shaƙa ya ba wani ta baki, wani ya ba wani, wani ya ba wani, to duk abubuwan nan suna iya haifar da matsaloli da dama. Sannan kuma dama mun ce shi shisha taba, taba ce a ciki, ko ba haka ba? So akwai effect da yake samu ga wato sexual reproduction na maza har matan ma, saboda yana reducing quality na sperm. To za ka ga most of the time ana iya samun infertility issues ga mazan da suke yawan shan taba ko shisha, saboda taba da shisha da yanzu gaskiya duk abu ɗaya ne, kawai dai yadda ake shan su ne bambanta, sannan kuma illolin su shi ma ya bambanta ta wannan hanyar. So ko mata musamman wanda suke shan shisha suna iya samun issues na low birth weight. Za ka ga wasu most of the time matan da suke shan sigari ko ba shisha ba ma, idan suka yi ciki za su haihu, ana haifan 'ya'yansu ne ƙanana. So effect ɗin wannan nicotine ɗin nan ne. So wannan matsalolin suna nan da yawa, kuma kaga shi ma yana iya affecting ma fertility da reproduction na mutane, tunda low birth weight can lead to infant mortality. So gaskiya illolin da suke tattare da shan shishan nan har taban ma ba ƙaramin abu ba ne gaskiya. Kuma ko masu sayar da taban nan cewa suka yi "Smokers are liable to die young." To idan ka haɗa duka wannan cututtukan da matsalolin nan gaba ɗaya, to kaga ai quality of life ɗin mutum ma ya riga ya ragu. Saboda haka wanda Allah na tuba yana da lokacin da za a ce maybe zai live in up to a certain number of years, amma this can be reduced, ko bai mutu ba dai zai na ƙasa. So matsalolin nan ba ƙananan abubuwa ba ne, kawai da yake ba abin da ake samu nan take yanke ba ne, yawancin mutane ba mu cika damuwa ba. In ba an ce maka yanzu da ka sha za ka faɗi ka mutu ba ne, ko kuma idan ka sha za ka zamo wani abu nan take yanke, to mutane ba su ɗaukan abin seriously. So wannan is a slow and steady kind of poisoning da mutum ba zai iya sani ba nan take yanke sai idan ya ɗau tsawon lokaci. Kuma a wannan lokacin nan sai ka ga abun kamar is irreversible. Idan kansa ce ta riga ta kama mutum, ba yadda aka iya, sai dai a fara treatment, palliative care da sauransu. Idan kuma ma cardiac disease ne ma, to sai dai a fara management ɗin shi, kuma ana ta kashe kuɗi, quality ɗin rayuwar mutum ma ya riga ya ragu, the organs are in their terminal stages of damage da sauransu. So illolin shan shisha da taba da duk products ɗin da suke irin waɗannan gaskiya Can never be overemphasized, saboda taba dai da muka sani, wato tobacco kenan, ba shi da wani safe medium na shan shi. Babu wani safe form. Ko ka sha shi ta hayakin da kake sha na sigari, ko ka sha ta hanyar shisha, wannan tukunyan da ake zira pipe a ciki a shaƙa a shaƙa, ko duk any method da kake tunani ma, ko da tauna ganyen ne ma, saboda suna da kowanne yana da level of effect ɗin da yake da sha jikin adam, which ƙarshen ta addiction ne, kuma at any level of addiction ko ma na menene ba shi da kyau. So gaskiya this is what I have to say. Shisha da sigari abu ɗaya ne, sun haɗu a wuri ɗaya in the sense that duk suna da tobacco, kuma taba ce yadda na ce da dama, akwai kuma nicotine a ciki. Amma kuma sun bambanta ta wasu wuraren in the sense that shi shisha, it's more poisonous za a ce fiye da sigari, wato taba da muka sani kenan. Dan shi wanda yake shakan shisha, hayaƙin da yake shaƙa ya fi abin da mai shan sigari yake shaƙa a lokaci ɗaya. Dan kafin mai shan sigari ya kama wanda ya sha shisha na minti 30, to sai ya sha sigari tsinke kamar 100 misali. So effect ɗin da ake samu ta hanyar shan shisha ya fi abin da ake samu ta hanyar shan sigari. Sannan kuma shi shisha dama abu ne da mutane sun riga sun masa kallon kamar is a social abu da ake yi kawai, wasu suna sha ne saboda experimentation. Mutum sai ya ce maka, "Ai ni gaskiya ba zan shan sigari ba, ba na shan sigari, amma ina shan shisha." Ko irin da mata ma musamman, za ki ga ana zuwa shisha joints, mutum ya je da matarsa ko da budurwarsa ko dai 'yan gida ma haka, a ce ai kawai mu shisha muke sha, ba ma shan sigari, Allah ya sauwaƙe, ba taɓa shan sigari ba. To gaskiya wannan is a misconception. Da sigari da shisha duk abu ɗaya ne. To quality of life ma na wanda yake shan sigari ma sai a ce ma ya mafi na mai shan shisha, saboda shi kafin ya kamo ka sai ya dinga shan sigarin nan so da yawa a rana. To da wahala dai mutum ya sha tsinken sigari 100 a rana guda, sai dai idan misali yana da absolute level of addiction, ko kuma dai maybe baya karasar da tsinken kafin ya abin nan. Amma duk mai shan shisha kuma, inda ya sha na minti 30 ya zuƙa wannan abin da yake zuƙan nan a wannan lokacin nan, to effect ɗin da poisons ɗin da ya shaƙa wannan lokacin to ya fi wanda ya sha sigari 60 zuwa 70 har 100 ma, idan ma kawai tobacco ce kawai a ciki. To ina ga idan ya haɗa da wasu abubuwa, wasu sukan sa weed, wato cannabis kenan, wasu su sa dai wasu substances daban-daban, ga hayakin da kake shaƙa, saboda volume na abin da kake shaƙa lokaci ɗaya ba irin shi ba ne mai shan sigari yake sha. So zaka ga dai duk sun haɗu a wuri ɗaya in the sense that duk suna mutum illa, kuma dai matsalolinsu duk kusan ɗaya ne, kawai dai ɗaya babba ne, ɗaya kuma ƙarami. Amma ko shi mai ƙaramin ma shi ne ma at that level aka ce smokers are liable to die young, not even shisha smokers. So kaga shisha smoker kuma it's as good as saying he's going to die almost instantly in dai mai shan sigari is going to die young. So these are items that masu tallata su ma, kamfanin da suke yi, sun riga sun yi disclaimer cewa smokers are liable to die young, amma da yake kasuwancinsu ne, they still go ahead and sell this item. Ok, kamar yadda na faɗa, masu shan shisha most of the time za ki ga dalili na ɗaya shine experimentation. Abokina ya je shisha joint jiya ya sha, na dai bi shi amma ban sha ba. Ko kuma budurwa ce ta bi saurayinta, ko yan uwa haka, ƙani ya bi wansa zuwa inda ake shan shisha amma shi baya sha, kawai dai yana kallon su ne. To wannan shine ake ce ma second hand smoking. Second hand smoking kuma it's as good as smoking the real thing, saboda misali ko sake iska aka yi inda kake zaune, Allah Allah kake ka bar wannan wurin nan saboda wari. To the same thing applies to wanda yake shan shisha. Effect ɗin nan da ya sa ka gudu don an sake iska a gefenka, to shi ne dalilin da ya kamata a ce in ba shan shishan kake ba, kai ma ka bar wannan wurin nan da masu shan shisha suke abin nan, saboda mun yi bayani akan illolinsa gaba ɗaya, kuma duk mun riga mun gani. To wannan abin nan da suke shaƙa, kai ma da same thing kake shaƙa, kawai dai abin da suka zuƙo suka shaƙa a lokacin nan ya fi naka ne.
Shi yasa kai ka zama secondary smoker ko second hand smoker, saboda kana wurin kuma ana komi da kai, duk hayaƙin da suke busowa su maida ciki da sauransu. In fact, sai su buso ma wanda ya fi naka ma, wanda ya fi abin da suka shaƙa poisonous, saboda su da suka shaƙa sai suka buso kuma wani. To kai duka biyu kake haɗawa, da wanda ya fito daga hayaƙin tukunyan shisha da kuma wanda su suka buso waje ɗin. So bincike kuma ya nuna cewa ko second hand smokers ɗin nan suna da like up to 25% chances na samun matsalar cancer da muka yi bayani akai, ko lung cancer ko what do you call it, mouth cancers, stomach cancer da sauransu, banda kuma other infection da zaka iya kamuwa da su saboda ta'ammali da irin mutanen nan da suke shan shisha. Kai kana gani kawai kamar kayi rakiya ne, amma kuma ba za ka bar wurin nan ba sai da share ɗinka, ko da ko baka sha directly ba. So second hand smokers suna da nasu effect ɗin. To ba ma su ba ma, wanda suka raka wani ya je ya sha. To ko neighborhood ɗin da ake shan shisha misali, inda hayaƙin yana fita ta inda suke zaman nan, yana shiga ƙila wundunan mutane ko hanyar da ake bi da sauransu, to duk wanda ya kasance kullum yana wannan wurin nan, to shi ma fa sai ya samu share ɗin shi. Kawai kila sai a ce maybe she is going to take a longer time kafin ya manifesting duk wasu complications na shan shisha ɗin da makamantansu. So second hand smokers is as good as smoking the real thing, wato shishan kenan. Ko da shisha ne ko sigari ko ma me, in dai ana sha gaban a inda kake ana shaƙa kuma ana busarwa, to gaskiya in dai kana tsoron abubuwan nan, to ka tashi ka bar wurin, ko ka gaya mutum ma politely, "Ni fa bana son hayaƙin sigari," in ma an kawo inda kake ne. In ko ba kawo inda kake ba, kai ne ka je, sai ka tashi ka bar wannan wurin nan, saboda effect ɗin smoking directly and indirectly, as far as I'm concerned, ba wani bambanci ba ne, saboda sooner or later you might be faced with the same problem. Kuma kaga in this case babu wani benefit na cewa ai ni kawai na yi rakiya ne ko ba sha nake ba, kawai da ina bin su ne. A'a, duk matsalolin ɗaya ne, kawai da ƙila su su riga ka samun effect ɗin nan, kai kuma ƙila sai can an jima. Eh to, kin ga hukumar kula da lafiya, wato su ba su ne hukumar enforcement ba na doka. So su abin da za su iya yi ko abin da ake yi ma zan ce shine public enlightenment akan illolin wannan abubuwan, kamar yadda muke magana haka. At least wanda ya ji ya san abin da ake faɗa, ya san kuma matsalolin da ake iya fuskanta, a ƙara wayar da kan mutane akan matsalolin nan, a nuna musu cewa wannan fa shishan da kuke gani kamar wani social phenomena, to gaskiya it's as good as taking cigarette, even worse than taking cigarette, saboda you consume a lot of it in a very very short time. So hukumar kula da lafiya dai abin da zan ce shine za suna da ƙoƙari wurin enlightenment program ɗin nan da creating awareness da kuma nuna mutane cewa da shan sigari da shan shishan nan babu wani bambanci, sai dai ma a ce ma shan shisha it's even more dangerous than shan sigari. Sannan kuma it's also good a ce gwamnati ta hanyoyin kafa doka ta sauransu su duba hanyoyin da za su iya saka ko a enforcing wannan. Akwai wani National Tobacco Act ina ga some years ago da ke prohibiting, wato hani ga shan sigari a bainin jama'a ko a kasuwa ko a makarantu ko a offices ko a amusement parks ko tasha da sauransu. To wannan ya kamata a ce an samu full enforcement har inda ma ake saidawa da siya da siyarwa kenan. Yanzu aka shiga cikin unguwanni ka ga wannan kiosks, irin 'yan shagunan nan ana sayar da sigari. To from the knowledge I have akan National Tobacco Act na Nigeria, akwai prohibition akan wannan. Ba za ka shigo kawai unguwa ka ga mai sayar da sigari ba ko ya ɗau sigari a hannu yana saidawa, balle shisha. Shisha dama sai masu kuɗi suke sha. So idan aka samu wannan implementation ko enforcement na wannan law ɗin nan ko policies through the channels of enforcement ɗin, ko National Assembly ko hukumar kula da ƙwayoyi da sauransu like NDLEA da sauransu, to ina ga it's going to help a long way such that ko hukumar kula da lafiyan ma aikinsu zai ragu. An gama bayani cewa cututtuka ake iya samu an sha wannan abun, amma kuma abubuwan suna nan suna ta yawo cikin mutane.
Ba daƙile su ba, ba hana ba, ba kuma nuna ba kuma kama hanyar da za a iya hana su ba. So na san ba wai babu law ɗin ba ne a Najeriya ba, amma kamar babu enforcement, babu ko implementation ne akan wannan particular Tobacco Act ɗin nan da yake hani akan wannan. Saboda part of it is even that in aka kama mutum, ko manaja ne na shago ko park ko tasha ko wani abu da inda aka yi hani akan shan sigari, to za a yi prosecution ɗin shi, wato za a hukunta shi kenan. Sannan kuma sai da sigari ga yaron da bai kai shekara 18 ba yana daga cikin wannan provision ɗin wannan law ɗin nan. To kin ga a taƙaice idan aka ce misali yanzu an yi implementing wannan abun, akwai abubuwa da dama wanda ma ƙila ban ma sani ba, kuma in an yi ne to gaskiya zai rage wannan yaɗuwan shan abubuwan nan, musamman a cikin mutane a public places. To ƙarshen ta mutum sai dai ya dawo gida a ɗakinsa ya sha. Kuma idan wanda baya son 'ya'yansa su tashi da wannan ɗabi'ar nan ne, shi ma kaga ba zai ci gaba da yi ba, tunda ba zai sha a waje ba, in ya zo gida kuma ga yara. To a taƙaice dai sai abin ya ɗan ƙara raguwa cikin mutane. Amma yanzu dai kam gaskiya shan sigari wannan kamar ma dai normal abu ne, ba abun mamaki ba ne don kaga wani yana shan sigari a ƙofan gida ko a gefen masallaci ma ko dai wani abun da ke kama da haka. To abin da mutane ba su sani ba game da shisha nan shine ana ma shisha kallon kawai flavors ne, ba wani abu ba ne, kawai hayaƙi ne ake shaƙa kamar dai turaren wuta misali. Abin da mutane suke tunani kenan. Kuma saboda haka ne yasa za ka ga da maza da mata da yara ma waɗanda ba su wuce shekara 18 ɗin ba ma har ƙasa da haka ni na gani da suke shan shisha, don ba su san illolin da ke tattare da shan shisha ba. Mutum sai ya rantse maka, "Wallahi ba zan sha sigari ba, Allah ya sauwaƙe, ai wannan haramun ne, kaza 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 kaza." Amma shi zaka fara gani a shisha joint, saboda ƙila ma sunan shisha yana daga wato suna ne da ke kama da daga, ina ga asalin ma daga Larabci ne, tunda hookah shine na wancan mutanen. So a shisha kuma sai ya zama kamar ai kamar ma yana da wani background a Musulunci ko a arewacin mu nan zance da sauransu. So shisha, abin da ba a sani ba gaskiya shine illar da ke tattare da shisha ya ma fi abin da ake samun ana shan sigari. Duk da cewa ba wai an ce a je a ci gaba da shan sigari ba ne, amma in za ka guji sigari to wallahi bai kamata ka kalla shisha ba, saboda matsalolin shisha ma it's beyond yadda kake tunani. Kullum bincike ake a kan illolin shisha da duk sauran abubuwan nan. Duk sanda masu sayar da shishan nan ko sigari suka yi riban ₦1, to sai an kashe ₦3 a wurin kula da cututtukan da shishan da sigarin suke haifarwa. To kaga wannan ba ma kai kaɗai kake ma affecting ba, tattalin arzikin ƙasa ma gaba ɗaya da ya kamata a mai da hankali wurin wasu abubuwa daban, sai a koma kuma ana ta treating masu cardiac diseases ko cancer da sauransu, waɗanda asalin abin da ya ja musu wannan shan sigari ne ko shisha. So shisha da sigari abu ne ɗaya wurin cutarwa, amma kuma shisha ya fi illa ga jikin ɗan adam. Kuma wannan shine daga cikin abin da mutane ba su sani ba. Ba flavor ba ne, ba wani abu ne na barazana ba, ko mutum ya ce ai ina shan shisha na zama big boy ko ni big girl ne ko I'm having fun. There's no fun in it. It's just what wani yake cewa activities of the fools. Saboda how will you be poisoning yourself knowing fully well that kana shortening rayuwarka? An ce ma smokers are liable to die young. These are smokers that smoke cigarettes. What about those shisha smokers? Are those liable to die young? They are possibly even dead, but just walking. Okay, wato waɗanda misali kamar yadda muka yi ta bayani yanzu, yana yiwuwa akwai waɗanda za su ce gaskiya wannan abun ashe ma ba abin yi ba ne, saboda haka zan daina, amma na riga na saba, kullum sai na sha, ko every week sai na sha, ko bayan awa 2 sai na sha, ko bayan kowace wata sai na sha. To gaskiya yawanci ba abin da mutum zai daina wannan take yanke ba ne, dole sai an bi wasu channels, saboda withdrawal ɗin ma matsala ce. Kana iya daina shawa yanzu Ka kamu kuma da rashin lafiya, saboda akwai issues na agitation, aggression da sauransu da ke biyo withdrawal from duk wani addictive substances din, which nicotine is one of it. In kaga wanda dama misali ya zo ya daina shan sigari, sai an bi shi da kamar rehabilitation program ake cewa, yadda za a bi shi a ce to kar ka ba lokaci ɗaya za ka daina sha ba, amma ga abin da ya kamata kana amfani da shi. In ka sha guda ɗaya yau, ka bari. Akwai kuma abin na wasu magunguna, kamar magunguna ne amma kuma suna ba da kamar similar effect da ake samu idan an sha sigari ko tobacco ɗin da muke magana a kai. Akwai nicotine patch. Nicotine dama shine abin da ke cikin taba. To patch ɗin nan mutum ana iya ba mutum sai ya manna a jikinsa. So wannan release na nicotine ɗin nan kaɗan kaɗan into the body system, shi zai dinga ba wannan mutumin na effect ɗin abin da yake samu idan ya sha sigari, amma ba zai kai level ɗin kamar ya sha sigari ba. Iyaka dai zai rage masa wannan urge ɗin nan, wato yunkurin dai zuwa neman sigari ya sha, to zai rage masa wannan abin. To the same thing akwai nicotine gum. Shi wannan kamar dai normal chewing gum da muka sani ne, ana taunawa wani prescribed mana, ba wai kawai mutum zai je saya ba ne kuma ya fara ci yana taunawa yau da kullum. Amma waɗannan su ne hanyoyin da ake iya bi don mutum ya in yana son ya daina shan wannan abubuwan, kuma ya samu masana su masa orientation da kuma counseling akan yadda ya kamata ya bi abin ɗaya bayan ɗaya, so da kar kuma ya zo ya fada cikin depression da kuma wasu matsaloli da rashin magungunan, rashin ƙwayoyin nan amin yake iya jawowa. So akwai channels da kuma program da ake bi wurin rehabilitating addicted persons wanda suka zama addicted kenan akan ko shisha ko wannan sigari, saboda shisha is a substance of abuse, kuma za a iya zama addicted akan shi. Addiction shine kullum ka sha, in baka sha baka samun lafiya, ba za ka yin komi ba. Akwai waɗanda yanzu idan ba su sha shisha ba, to ko hira ba su iya yi mai ma'ana a ganin su. Ba su sha shisha ban bacin rai ne ko wani abu ya same su ko matsala dai can, ko wurin office ko gida ko aure ko mata, sai a yi resulting to shan shisha. To wannan shan shishan nan shine a ganin sa yake bashi sauƙi da kwanciyar hankali. To kaga irin wannan mutanen kuma da wahala a ce lokaci ɗaya hana su shan wannan abun. Wasu kuma kawai shine abincinsu, even though most of the time ba a shan shisha sai an ci abinci, don yakan sa yunwa sosai. Kaga wannan ma kawai ya nuna maka cewa ba ƙaramin abu ba ne. Shi mai shan sigari ma lokacin ya dan sha tsinke ɗaya biyu ba mai sai ya nemi abinci ba, amma shi mai shan shisha sai ya ci abinci ma yake shan shisha, saboda wannan effect ɗin da yake da shi a jikinsa. So akwai dai channels ɗin da ake bi ga wadda suke son su daina shan wannan abubuwan. Kuma fatanmu a yau da kullum shine musamman matasa maza da mata a kiyaye shan wannan abubuwan nan. Akwai abubuwan da mutum zai iya yi na nishaɗi da bai shafi abin da zai illatar da shi a rayuwarsa ba. To shawarar da zan ba da dai yanzu, Hausawa suka ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Duk bayanan da muka yi akan illolin wannan abun ba wasu abubuwa ba ne da suke ɓoye. Kowa ya gani kuma ya sani ya ji, sai dai mutum ya ce ya take sani ko baya son ya accepting abin da aka faɗa. Amma still dai shawara ta shine a kiyaye ta'ammali da wannan abubuwan nan, saboda daga experimentation, bari na gwada, bari na gwada, a haka wasu suka zama addicted har yau kuma suka kasa dainawa. So tun tashin farko kar ka fara abin da zai baka wahala wurin dainawa, musamman sanin cewa abubuwan nan suna da illa a jikinka, kuma idan ka fara su ba lokaci kake iya dainawa ba.